Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alamin Islamic Center, ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku, a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Abin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Siyasar ƙasar nan tana favoring ɗin nata ne kafin na waje. Na jikinta shi yake fara shan inuwarta. Misali, manyan ma'aikatu da muke da su a ƙasar nan, kamar irin su NNPC, FIRS, Central Bank, Custom da sauran manyan ma'aikatu kamar su, to sai ɗan wane da wane za su samu ofa. Domin kashe mu raba ake yi tsakanin masu madafun iko. Majority ana kasafta vacancies tsakanin sanatoci da House of Rep. Mafi yawanci suna saka 'ya'yansu ne da 'ya'yan 'yan uwansu a wannan gurbin.
Amma yanzu kenan, Honorable, kar fa ka manta yaran nan sama da shekara 2 da suka wuce su muke ta ɗawainiya da su, suka tsaya kai da fata wajen ganin an tabbatar da samun nasarar Sanata Dambu. Kuma yanzu sun zo da takardunsu masu kyau, yawancinsu faran kai daɗe duka da first class suka fita, don haka suna sa rai. Bai kamata kuma a ce yanzu an zo an musu wannan.
A'a, ɗan dakata Alhaji Ali, bari in gaya maka gaskiya babu yaudara. Mu yi abin da za mu iya. Sarai a gurbin wannan ma'aikatan a jarida ne kadai ake rubutawa. Amma a wannan ma'aikatar babu yadda za a yi ɗan talaka ya samu wannan mukamin. Ko interview ka je ka ci, in dai ba wani ne ya tura sunanka ba, to ba za a ɗauke ka ba. Domin gurbinsu ne na manya. Ni dai shawarar da zan bayar, a haƙurƙurtar da yaran nan. Sanata yana sane da duk abin da aka yi, a ɗan yi haƙuri kaɗan, akwai wata damar. Naji ya ce za a ɗauki ma'aikata na jami'a, na non-academic staff, kaga za a ɗan jajjefa mutanenku. Hello, ranka ya daɗe sa. Wallahi tun safe ai daga headquarter nake. Ranka ya daɗe, wannan salo na kama Manir salo ne na cin mutuncinmu da kuma zubar da darajar siyasar mu, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wannan DCP ya kamata ka sa a yi masa transfer don ya gane matsayi da girman kujerarka. To shi kenan ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ina godiya.
Ranka ya daɗe, wani abin ne kuma ya faru?
Issue ne kawai na ɗan gidan sanata.
To, to.
Ka je ka, zan neme ka.
To, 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 shi kenan.
Wulaƙanci, tozarci.
Kin kuwa gaya wa Ibrahim saƙon da na gaya miki jiya?
Na gaya masa saƙonka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salam. Barkan ku dai. Alhaji, an gama abincin a kawo?
Ah, amarya, kin manta yau Alhamis? A yau ina azumi.
To, tunda haka ne, bari in je na ga akwai wani ragowar kayan ciki sai in ma farfesu, in ya so sai ka sha ruwa da shi.
To godiya nake yi. Yaran nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dadi, na wuni.
Lafiya.
Mami, na wuni.
Lafiya lau Ibrahim. Sannu.
Kai. Mahaifiyarka bata gaya maka saƙon da na gaya mata ba?
Ta gaya min, Daddy.
Abin da kai ya dace? Ni fa ɗan kasuwa ne. Don haka yasa na tura ka ka je ka yi karatun zamani. Saboda a rayuwar yanzu al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata sai da ilimin boko. Amma maimakon ka je ka mai da hankali ka yi abin da ya dace domin ne alfahari da kai. Ka daka ta shashancin zuciya, ka je ka haɗu da wasu shashashai irinka. Kuna zuwa kuna shashanci, kana nuna fankama da isa, wanda wannan ƙaryar da fankama da nuna cewar kai ɗan wani ne ta jawo maka ka faɗa cikin tuhuma. Ana tuhumar ka har ta kai ka ga police station. Gashi yanzu wannan abin naka ya zama ba zai taɓa gogewa ba har abada. Kana cikin tuhuma yanzu har sai an gano wanda yake da sa hannu a ciki. To bari ka jin gaya maka, wallahi wallahi zaɓi biyu na baka yanzu. Ko ka je ka mai da hankali akan karatu, ko kuma ka ci gaba da shashancinka, wannan kai ya ragewa. Dan ka san halina, wallahi ba zan raga maka ba.
Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba, Daddy. Allah ya so yadda.
Alhaji, a yi haƙuri. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. A yi haƙuri, kai kuma sai ka kiyaye gaba.
Insha Allah, anti. Allah ya yarda.
Don haka wannan ya zame maka izina. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu gashi sunayen ku gaba ɗaya bazu ko ina sai zancen ku ake.
Kashi kashi. Hajiya mai farfesu, har kin ɗora kenan.
Babu maganar gaggawa. Ai shi sa ma ban bi su ba. Yanzu kai na kirawo fa. To shikenan. Alright. Ina sauraron ka.
Da fatan dai za su damun da ɗana cikin ƙoshin lafiya ko?
Kwantar da hankalinki. Son ba zai wuce minti 5 ba zai dawo.
Ka fa san flight ɗinsu na dare ne.
Na tura barista ya bi bayan su. Idan kwamishina bai abin da ya dace ba, na san abin da zan yi.
Sanata, da dai ka yi ƙoƙari ka bi bayansu, saboda ka san fuska wani lokacin daraja ce.
Madam, ki kwantar da hankalinki. Ina da mutane a can. Ina ga mu ba su lokaci mu ga me za su yi.
Shi yasa kullum nake jan hankalin Munir akan mu'amala da yaran talakawa. Don kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi. Menene haka?
Wannan shi sa nake tunanin lalle dole in mai da shi Turai ya ci gaba da karatunsa. Ko hankali na ya kwanta, in ya so magabta ma sai daina ganin su.
Wannan shawara ce mai kyau. In ya so duk lokacin da muke son ganinsa, sai mu je mu kai masa ziyara.
Yes.
Gaskiya Nafisa ba ƙaramar sakariya ba ce wallahi.
Ta ƙarshe ma kuwa, shi yasa na faɗa masa baƙar gaskiya, matuƙar ba su jure ba su dake, zan cire hannuna a wannan case ɗin gabaki ɗaya.
A'a Bitu, ba za a yi haka ba. Maganan wani ya cire hannu ma bai taso ba. Wannan abin dukan mu ya shafa.
Ok, kana goyon bayan su kenan.
Ai magana gaskiya ce. Idan akwai wanda ya fi kowa laifi ma a cikin mu, ai kai ne.
What do you mean? Eh? Me ke nufi kenan? Eh? Ka nufi kenan na kashe Nihal? Ni na kashe Nihal?
Papitu. It's enough, dan Allah ka tara mana mutane.
Ka rabu da shi. Yana tunanin akwai wanda ya fi wani a cikinmu ne. To we are all the same. Tare muka fara kuma tare za mu gama.
No, no, no. We are not the same. There are many differences between me and you. But let me start with my grandfather was a professor. My grandmother was a professor. My dad was a doctor. So, and among all of us, I'm the coolest, smartest guy. So ba ɗaya ba ne, kai bambanci.
Kaga Bitu, dan Allah dan Annabi ya isa haka. Kada ku tara mana mutane, kun ga tare muke. Kuma team ɗinmu ɗaya, bai kamata a ce lokaci guda ku zo ku nemi tarwatsa mana team ba. Dan Allah dan Annabi bar magana na haka.
Ni ba na son rainin wayo ne. Yaran nan mata ne, tunaninmu da nasu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Me yasa za mu bari suna ɓata mana rai?
Bitu, abin da nake so da kai, zuciya ba naka ba ne, ka kwantar da hankalinka. Yaran nan mata ne, sun yi ƙoƙari. Saboda in ka duba suna mata suka iya riƙe mana sirri daga wancan lokacin har zuwa yanzu, ai ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, Bitu. Kawai abin da za mu yi, yaya za a yi mu ba su support, mu samar masa mafita.
Eh, to kuma haka ne. Ka san anger issue ne, ina ne ya ɓaci. Amma ta wuce, ba da sorry.
It's okay. What next?
Yanzu Nafisa ta riga ta faɗa hukumar 'yan sanda. So at this very moment tana buƙatar agajinmu.
Ba gudu, ba ja baya. Sai mun tsaya tsayin daka, sannan za mu fitar da su daga makomar 'yan sanda.
Sure, sure, bro. Take the sure, bro.
Barista, wannan ba maganar ba da beli ba ne. In fact, shi suspect ɗinmu ma ban samu na gana da shi ba. Kaga kuma me yasa za mu ba da belinsa?
Eh, ai yana kan hanyar sun ta zuwa duba lafiyarsa. Wannan shaida ce da take nuna cewa an jima jirgin su zai tashi.
To, barista, gashi dai na ga shaidar hawa jirgi, passport kenan, amma ban ga application na zuwa ganin likitan ba.
Gaskiya ne. Wannan ba shine karansa na farko na zuwa duba lafiyarsa ba. Follow up zai je, so dukkan wani abu da kake buƙata yana gaban likita. Ba mu da shi a hannu. Kaga babu yiwuwar gabatar muku da shi.
To kaga kuma mu ma gaskiya ba za mu iya ba da shi beli ba tunda ba mu gama bincike a kansa ba.
Okay.
Yes. Come in.
Welcome, sir.
Ya kai?
Oga yana son ganin ka, sir.
Okay, alright, ka ce masa ga nan.
Okay, sir.
A ina ganin ka iya jira na a waje. Bari in je in ga yallaɓai in dawo.
To ina ganin ba sai na jira ka a waje ba, zan iya jiran ka nan ka je ka damu karasa magana ta muku.
To ba ta.
A bayar da shi beli fa kace.
To, Azare ya zami idan ba mu da audio or visual evidence, me yasa za mu ci gaba da riƙe mutum har ya wuce awa 24 a wajen?
But sorry, sir. Amma ranka ya daɗe, kai fa ka ba mu takardar izinin kama mutumin nan. But why yanzu kake cewa a ba da shi beli? At least a bani dama mana in dan binciki yaron nan, maybe za a samu wani abu.
Babu abin da za mu samu idan muka tsaya za mu tuhumi ɗan gidan Sanata Dambu.
Okay. Okay. But what of idan shine culprit fa?
Ka gani? Shi yasa tun farko na fara doubting akan maganar kuɗin fansan nan. Da a ce kun zo min kai tsaye da yarinyar nan ɓata ta yi, da it will be easier in sa ku riƙe yaron nan mu ci gaba da bincike a kansa.
But sir, ka san cewar fa zai iya yiwuwa akwai influence na friends.
Ko da yaron nan bai da niyyar karɓar kuɗin nan, za a saka shi ya yi. And I have a feeling cewar yarinyar nan fa ba ta da rai, sir.
Tunda har ka san haka, bai kamata mu ci gaba da riƙe wanda za su iya kada mu a wajen shari'a ba.
But sorry, sir, idan har za mu iya samar da audio or visual evidence, kana ganin za mu iya ci gaba da tuhumarsa?
Why not? Idan za ka tabbatar da evidences ɗinka, zan tsaya maka a ko'ina.
Okay, sir. Zan yi ƙoƙari kuwa, insha Allah, I'll do that.
Okay, I wish you all the best.
Thank you, sir.
You are dismissed.
Yanayi, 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 yanayi.
Hello? Case closed, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Ah.
Yanayi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, ị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C.
Ko kuma masu fama da ciwon ƙoda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Talk! Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana.
Kina so ki ce Doro Soft Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Yanayi.
Gaskiya Bitu, wannan iftila'i ne babba. Amma ina mai baka shawara, gaskiya ka kula da yaran nan sosai fa.
Wallahi abokina, duk da na sani cewa babu wanda zai bayyana wannan sirrin da ke tsakaninmu, kuma ina da control akan gabaki ɗayansu. So it's hardly a ce sun bayyana wannan sirrin.
Gaskiya mata suna da rauni fa. Anytime komai zai iya faruwa su fasa ƙwai.
Ka zo da magana, zan ƙara kulawa fiye da yanzu, insha Allah. But I hope bana tunanin cewa za a samu matsala.
Allah sa haka, amin. Ni kuma insha Allah ina tare da kai, zan yi ƙoƙarin ba ka dukkanin gudunmawar da ka buƙata daga gare ni insha Allah.
Na gode abokina.
Ba damuwa. We are together.
Na gode abokina. Za ka wuce?
Ni zan wuce, za ku yi waya.
Ba damuwa.
Thank you.
Amma Bitu, ba ka ganin sanin wannan abun a wurin Usman zai iya ba mu matsala?
Ba matsala. Ka san Usman amintacce na ne. Ko na ɓoye masa sai ya gano. Kuma shi ma yana nazari da ƙwaƙwalwa kamar yadda nake yi. Sometimes yana kwana a ɗakina, kuma ni ma ina kwana a gidansu. Hakan ne ya sa na zayyano sirrinmu a cikin mafarki har ya ji. Kuma dama ya san batun batan Nihal. Dan sau biyu ya nemi magana a kai. Wannan dalilin ne ya sa da na faɗa a mafarki ya tabbatar da abin da yake faruwa. Amma ka sani, kamar yadda na faɗa maka a baya, Usman amintacce na ne.
To amma wani taimako kake ganin zai iya bamu?
Zai iya taimaka mana domin shiga ƙwarar masu bincike, domin mu dinga kaɗa bincikensu can wani wajen, gudun kada mu zama major suspect akan issue. Sai dai su riƙe mu a makamar bincikensu, wato ta hanyar da su dinga bi suna bincike, ba wai a matsayin masu laifi ba. Ba senior, kar fa ka damu. Usman zai iya sacrificing ɗin rayuwarsa a kaina.
Allah ya sa duk abin da ka faɗa dai ya zama gaskiya.
Amin summa.
Sergeant.
Yes, sir.
Ga barista nan, ku ba da shi on bail.
Okay, sir.
To yayi, barista go.
Ah, kai taso kan shi kayanka. Zo, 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 matso. Waya gashi, akwai agogo ko? To gashi.
Ka san idanun duniya, musamman ma ƙasar nan da muke ciki, a kan me yake, mu 'yan siyasa. Manir, ya za a yi ka je ka ɗebo abin da za a zo ana yama ɗiɗi da mu a cikin gari? Ka sani fa Manir, mu 'yan siyasa muna kafa kafa da abin da zai je ya dawo a cikin al'umma. Duk abin da ka je ka aikata, to kanmu zai dawo. Me zai zubar mana? Da mutunci, da kima, kai da kima gidan nan gaba ɗaya, har da kai kanka, ga mahaifiyarka nan. Ina so ka sani, wannan kujera da nake kai ita ce mutuncina, ita ce tunƙahona, ita ce alfaharina. Kuma wannan kujerar ita ce take sa kake jin kafi kowa. To ka sani, idan ka zama mana da mutunci, to daga ni da kai da mun faɗi. Irin waɗannan abubuwan da kake su za ta zubar mana da mutunci gaba ɗaya da ni haka su jawo mana naƙasu akan siyasar da muke, kuma su jawo mana rashin goyon baya al'umma da za su bamu. A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa, ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka. Don haka ka sani, idan ka zubar da kima ƙasar nan, wannan matsayin da kake ga ina kai har muke magana al'umma suna saurara mana, to idan ba kiman nan, ko kai ka faɗa ko ni na faɗa, ba mai saurara wani, sai dai a ta nuna mu.
Wannan gaskiya ne. Sai ka yi ƙoƙari ka kare martaba da mutuncin kujerar mahaifinka. Mu ma mu tsira da mutuncinmu baki ɗaya. Me amfanin aje ana ta zagin mu a social media?
Yanayi, ha yanayi.
Sha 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 kawai.
Yanayi, yanayi, ha yanayi.
Tabbas a lokacin da yake ƙoƙarin tada hayaniya, na yi bidiyo, yana nan a waya.
Kin tabbata kina tare da bidiyon yanzu a cikin wayar ki?
Gaskiya yana ɗaya wayata, amma kuma tana wurin gyara.
Kina da tabbacin cewar ba zai tamfarin da abin da ke cikin wayar ba, ma'ana ya goge wani abu?
Ni gaskiya ba zan iya sani ba, amma insha Allah za a samu.
To amma garin ya aka yi wata ta lalace?
Wallahi lokacin da muka fito a tsorace ta subuce ta faɗi ƙasa.
Ok, to kin san yanzu abin da za a yi? Da Allah mu hanzarta ki kai mu gurin mai gyaran nan, saboda jirgin su ne da daddare nan zai taso, ba mu da lokaci.
Ai da ke ba ni na kai gyaran ba. Bilal na bawa ya kai min gyaran saboda ni ya fi ni sanin masu gyara.
Ok, to za ki iya kira mana shi yanzu a waya?
Ku yi haƙuri. Idan ya kawo zan sanar da ku. Mahaifina ba na so ya fahimci cewa da ni a cikin wannan kes ɗin.
Ok, kin gane Nafisa, it's alright. Kada ki damu. Yanzu abin da nake so da ke, Allah ban wayar. Lamba ta ce. Idan wani abu ya taso, da Allah ki saurin sanar da ni.
Ok, to shikenan, nagode. Sai an jima.
You're welcome.
Ku gaida gida.
Dama akwai bitu ɗan class ɗin ya zo yana ƙofar gida yana jira na. Yanzu zan je in dawo, ba daɗewa zan yi ba anti.
Yanayi, ha yanayi, ha yanayi.
Maganar gaskiya Nafisa, kin ɗaga mana hankali, sannan kin kaɗa mana hanta. But please, dan Allah, kar ki sake yunƙurin kai alƙawari. Saboda alƙawari abu ne mai mahimmanci. Ƙaramin mutum shi ke karya shi.
Kuma Allah ne ya rufe mata baki. In ba haka ba da niyyar faɗan gaskiya ta zo gidan nan.
Haba Nuratu, ina cikin tashin hankali, ina cikin firgici, ba na iya bacci. Sai gani nake ne Alfa za ta taɓa iya yafe mu ba. Saboda gaba ɗaya a cikin mu ta ɗauka a mazaunin amini.
Ya kamata ka sani cewa rufe wani har sirrinta shine mai garkuwa amintaka ku da ita. Saboda idan wannan magana ta fasu, ba iya mu kaɗai ne ba za mu ji kunya ba. Duk da Nihal ba ta raye.
'Yan uwanta da mutanen duniya za su mata kallon me maƙaryaciya ce ita.
Sannan duniya za ta yi Allah wadai da ita saboda da kanta ta kira ajalinta saboda abin duniya.
Kuma sannan bugu da ƙari, babu mai tausaya wa Nihal. Saboda me za su ta hanyar ta bi ba mai kyau ba ce.
Wannan gaskiya ne. Na so na aikata kuskure mafi muni, amma insha Allah ba zan ƙara ba.
Ok, Allah ya sa. Kuma sannan kin kyan kai da kika juya akalar kes ɗin inda ya dace. Yanzu duniya za ta koya wa Munir Dambu hankali. Sannan zai yi nadamar sanin Nihal da yi a rayuwarsa.
Kaga kuma daga kanta ba zai ƙara lalata wata 'ya mace ba.
Haka ya kamata ƙawayen kirki su zama. Amma me yasa kun san da waɗannan maganganun tun farko ba ku sanar da mu ba? Da tuna an gama kes ɗin nan.
Wato ofisa, abin da yake faruwa shine ba mu tsammanin cewa barazanar Munir Dambu za ta tasiri akan Nihal ba. Shi yasa ba mu sako shi a jerin abin zargin mu ba.
Kowa zai iya zama abin zargi. Makusancinka ma zai iya zama wanda ake zargi na farko, musamman a irin wannan gabar ta bincike. Amma daga cikinku waye isan da waɗannan bayanan maganganun?
Nafisa ce, saboda ita ce ta
Ai waƙa a bakin mai ta fi daɗi. Bari mu ji da bakinta. Nafisa.
Na'am.
Me yasa a matsayinki na ƙawarta, lokacin da ya inviting ɗinta zuwa guest house ɗin nan, kika yadda har kika je kika raka ta kuka ce tare?
Wallahi sai da ta ce min ba za ta je ba. Ni ce na tirsasa ta akan sai ta je. Saboda na san idan ita kaɗai ne ba za ta je ba, shi yasa na ba ta shawara akan cewar ta je. Sai ta ce min sai dai mu tafi tare na raka ta, shine sai muka tafi.
Okay, now I understand. Anyway, do lokacin da na zo na same ku a tsakiyar tattaunawar da kuke ne. Yanzu ina so ku yi min bayani dalla-dalla yadda zan fahimta domin in san yadda zan yi in kamo bakin zaren akan wannan kes ɗin.
Nafisa, kin shiga hannun 'yan sanda. Ba su taɓa ƙyale ki ba. Shi yasa dole kina da buƙatar mu. Abin da so daga gare ki shine daga yanzu har zuwa ƙarshen wannan kes ɗin, duk abin da zaki, kin fahimta ko zaki faɗa, mu ne muka tsara miki shi.
Sun tafi kama Munir kuma suna buƙatar hujja mai ƙarfi ta yadda za su iya tuhumarsa.
And there's no evidence. Kun sani na sani cewa ba su da hujja. Saboda me? Iya maganar baki suke da ita. Kuma sannan bai isa hujjar kama ɗan gida da wannan maganar ba. Nafisa, please try to remember something. Sanda kuka je ɗakinsa ke da Nihal, shin akwai wani abu za ki tuna wanda za mu iya riƙewa a matsayin hujja a gare mu?
Tabbas akwai bidiyon nan a cikin wayan Nihal.
Are you serious?
Yes, of course.
Zai ƙoƙarin ɗauko wayan Nihal. Duk da hakan, it's very risky. Amma kada ku damu. I'll try my best.
Har yanzu ana bibiyan wayar Nihal. Kunna wannan waya zai iya zama barazana a gare mu.
Amma ina ganin idan har muka miƙa bidiyon nan, za mu fita a zargi. Munir zai girbi abin da ya shuka. Duk da na san mahaifinsa ba zai taɓa yadda a kulle shi ba.
I'm sure. Kina ji ko Nafisa? Na san dole 'yan sanda za su dawo wajenki neman wata hujja. So, faɗa musu cewa hujja tana ɗaya wayarki, amma tana wajen gyara.
To idan kuma suka buƙaci zuwa gurin gyaran fa?
Okay, that's right. Nafisa, kin gane? Sai ki faɗa musu cewa wayar tana wajen gyara, amma ne kai ta wajen gyara. Dole su jira mu, saboda me? Su suke buƙatar mu. Ki nutsu ki saurare ni. Ki bi abin nan kamar yadda na tsara miki. Ba na so a samu matsala. Na miki bayanin step 1 kuma ki riƙe. So kamar yadda na miki, kar ki saba. Ki bi shi abin a gurin yadda na koya miki.
Hajiya Zainab. Lafiya ƙalau wallahi, su Nafisa suna nan lafiyan su ƙalau. Eh, ni ma sati mai zuwa zan zo insha Allahu Rabbi. Nafisa, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nafisa.
Na'am mama.
Zauna. Amma Nafisa, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau mama, me kika gani?
Su waye suke sallama da ke?
Mama, 'yan makarantar mu ne fa sun ma tafi.
Anya Nafisa, ba abin da kike ɓoye min kuwa?
Haba mama, me zan ɓoye miki?
Ba a jima ba kin ce su Bilal ne suka zo. Na ce ku shigo ciki. Kin ce a waje za ku tsaya. Yanzu kuma an sake kiran ki kin fita. Kuma kin ce min 'yan makarantar ku ne. Ki sani Nafisa, babu wani abu da ake ɓoye wa uwa. Domin uwa ita kaɗai ce take iya ɗaura ɗanta akan turban daidai, wacce ba zai taɓa dana sani ba. Shikenan, ba zan matsa miki ba, amma ki sani duk ranar da na gano kina aikata wani abin da ba daidai ba, wallahi ranki sai ya ɓaci.
Yanayi.
Insha Allah mama, ba wata matsala.
Yanayi. Yanayi. Yanayi.
Kawai ba magana ake yi maka ba, ka ƙyale mutane sai daddanna waya kake yi.
Ai Hajiya, da kin yi haƙuri kin ƙyale shi, saboda al'amarin babba ne. Ba ƙaramin shara aka yi wa yaron nan ba. Allah ne dai kawai kuɓutar da shi.
Ai komi kowane irin sharri aka mishi, tunda an riga an kashe kes ɗin, me amfanin yin fushin? Bai kamata ba.
Yes! Dole na san akwai amfanin da wani hakan zai mun wata rana.
Kai, wai lafiyanka kuwa?
Wallahi ba zan taɓa barin hakan ya tafi a banza ba. Sai na nuna musu na fi su akuyanci da sanin menene duniya.
Wai ba magana nake maka ba, ka da mutane sakarkaru?
Hajiya, me yake faruwa ne nake jin muryarki tun ina sama?
Yawa dad. Dad, wallahi na soke tafiya ta yau. Wallahi sai na jefa wannan yarinyar prison hankali na zai kwanta.
To me kake nufi nan? Ni ba abin da nake gani sai hotunan 'yan mata guda biyu.
Dad, akwai bidiyon yana gaba. Wannan yaran guda biyu dad, ɗaya ce ta ɓata, ɗaya ta kai ni wurin 'yan sanda.
Mane, ka san cewa ba na son abin da zai haɗa ni da 'yan sanda, ba na son mu'amala. Abin da nake so da kai shine lalle lalle ka je ka haɗa kayanka, za ka koma ƙasar waje.
Wallahi dad, ba inda zani. Dad, ka san na tsani a duniya a mun shari. Dad, saurari ka ji hujjar da ta kasu wurina. Ka ji fa dad.
Wannan fa dama ce muka samu ta karɓar kuɗin fati a wurin gayan nan.
Ke kina ganin kamar yayi hakan ya dace daga haɗuwa da shi a fara tambayar sa kuɗi?
A'a, ba wani wuri da yi. Karɓar kuɗi irin wa'innan kuɗin a gurin 'ya'yan masu kuɗi su ba komai ba ne a wurinsu.
Daddy, saboda irin wannan na sa CCTV kyamara a ɗakina da rikoda. Ban taɓa tunanin zai zame min hujja ba sai yau.
A'a Munir, ban amince da wannan sakarcin da kake ƙoƙarin aikatawa ba. Yawwa.
Mom, ba za ki gane ba. Me kike tunani idan ban fito na nuna duniya yarinyar nan 'yar kwalta ba ce? Tana bin ɗaki-ɗaki na samari domin ta haɗa kuɗin fati.
Kana jin sa fa sanata. Saboda bai san menene shari'a ba.
Dad, kar ka sa baki. Idan baka son amfani da lauyanka a wannan abun, zan je in ɗauko lauyana domin in koya wannan yarinyar hankali.
A Manir, da ka yi haƙuri. Baka san su 'yan sanda ba. Wannan magana sai a iya juya ta da kanka.
Amma haƙurin shi ya fi daidai, kawai ka haƙura.
Ha, wannan haka shi zai sa a wanke Manir daga zargi. Daga nan duniya za ta san cewa Manir kwata-kwata bai da hannu a cikin wannan al'amarin. Saboda haka suka nemi su kulla masa wannan sharrin.
Domin yawon neman kuɗin fati suka faɗa hannun 'yan damfara, sai suke so su yi amfani da ɗan gidan sanata domin su lalata masa siyasarsa.
That is my son. Na baka dama ka je ka kare martabar gidanku, domin wannan shi zai sa a san cewa kai ɗan gidan sanata ne kuma kana da ilimi, domin iliminka ya bambanta da ƙananan mutane.
Sannu da zuwa. Madam, ai na ɗauka bacci kike yi. Thank you.
Na karanta jarida kenan.
Wani labari ne na federal government ya ɗauke min hankali.
Isa na ga tun ɗazu kana zaune.
Yawa, sannu. Bilal, kwana biyu na ga kai busy. Duk minti 2, every second, every minute na ga kana ta waya kuma kana hiding. Me ke faruwa ne, Bilal?
Ka san fa suna da exam ne. Ba ni za ka ga Bilal ya zauna a gida ko kuma ba zai zama busy ba. Suna da exam a makaranta, ko ka manta?
Okay, you are right, you are right, madam.
Sure that. Sannan kuma muna cikin alhinin batan ƙaunar Nihal, our classmate.
Oh, so sorry. Wai har yanzu ba a ganta ba?
Wallahi ba a ganta ba. Amma up to now 'yan sanda suna bincike akan issue din.
Hope dai baka shiga cikin 'yan shaida ba.
Ya za a yi ba zai zama cikin 'yan shaida ba, dakta? Ai ya zama dole ya zama ɗaya daga cikin 'yan shaida. Ƙawarsa ce fa a makaranta, ko ina suna tare.
Listen, kin sani ƙwarai ni ba na son abin da zai haɗa ni da police. Za su yi amfani da brain ɗinsa su je su sa shi a wani abu daban. Kin san police case is very complicated.
Ka san ka, Dakta, Black ya bani labari. Har an kama wasu da wanda ba sa shiri tare da su, in suna hannun 'yan sanda ana binciken su.
I hope dai baka shiga cikin 'yan shaida ba. Kuma ka tabbatar cewa she's just a classmate. A school kuke haɗuwa, a school kuke rabuwa. Ka shiga taitayinka. Karatu na tura ka ka yi, kai concentrating akan abin da na tura ka ka yi. Saboda ina son ka zo min da good result. Isn't it?
Sure, Dad.
Haidar.
Sir.
Ina Jafar ne? Ko yau bai zo aiki ba?
A aikin safe yasa ya tashi.
Abe, ok. Ya lambar nan da na bayar ta yarinya na kuma mana tracing din an samu abin nan din wayar?
Eh, gaskiya sa mun yi iya ƙoƙarinmu da shike tun daga makarantar a kashe wayar, so sabis ɗin wayar kuma ya katse.
Yanzu abin da za a yi, sake tracing din IME lamba ɗin wayar da aka yi amfani da ita magani.
Eh to, ai sai ka sake bani lambar tun da kaga ba da ni aka fara aikin ba.
Sunusi, read it for him.
Amma anya Bitu babu ganganci a cikin abin da kake ƙoƙarin aikatawa?
Ai ba mu da wani zaɓin da ya wuce wannan sino.
Haka ne. Kaga illar aiki da mata ko?
Dole mu tsaya ganin komai ya tafi daidai. Matuƙar ma san asirin mai rufu.
Gaskiya ne, Bilal. Amma yanzu me next?
Yanzu abin da zai faru, za ka jana a nan gurin. Zan shiga kwan ɗauko wayan nan da muka binne. Ka san nan kusa ne.
Bilal, amma baka tunanin har yanzu ana bibiyar layinta?
Gaskiya I don't think so. Kafin na birna wayar, ai na kai layi a can wani gurin daban. So ba a tunanin cewa za su iya fahimtar wani abu.
To shikenan, amma kai sauri da Allah mu ga gurin.
Let me go and come back.
Okay.
Sir, still dai har yanzu ya ƙi nuna komai. Sir, ina ga gaskiya wajen da aka ajiye wayan nan fa waje ne inda network ba zai taɓa samuwa ba a wurinsa.
Wato, ni kaina hankalina ya kasa kwanciya da wannan case ɗin. Zuciyata tana ta kai kawo, tana saƙa min abubuwa da yawa game da case ɗin nan.
Sir, har yanzu Nafisa bata kira waya ba.
Eh, ita za ta kira ne domin ni na ba ta lambata. Kuma ina da masaniyar cewa lalle yaron nan a yau da daddare nan zai bar ƙasar nan.
Sir, why not mu tafi gidansu mu yi amfani da abin da yake hannu?
Yes. Za mu iya, amma dai for now, kai abin da nake so da kai mun bar nan, ka je ka ci gaba da assignment ɗinka. Zan ɗauki Hamisu sai ya raka ni mu je. Haidar, please try it one more time. Let's see whether we can get it.
Okay, sir.
Haka wani posting da Manir ɗan gidan Sanata Dambo ya yi a fejinsa.
Let me see. Mun gani?
Yallaɓai.
Da Allah ɗan dakata, Haidar. Just one minute.
Mabitu, me yasa ka kona wa?
Haba J-boy, me za mu yi da waya? Ita kanta mai wayar ba ta raye. Kuma sannan dukkan wani abu mai amfani na tura wayata. So no need of the phone.
Gaskiya Bitu kai bala'i ne. Amma da Allah, ina kake samu irin wannan talent ɗin naka?
It's natural.
Da Dad ya kuskuren tura ka ƙasan waje lokacin da gama firamare, da yanzu kana can kana prison wallahi. Saboda wannan shaidancin naka irin na mutanen prison ne a Turai.
Za mu yi tafiya. Let's go.
Nihal Nasir, wacce ta ɓata, ita ce bidiyonta yake yawo sakamakon ta je neman kuɗi ranar 14 ga watan 7 a gidan Munir Sanato Dambo.